Littafin Kwarton Zamani kashi na uku. Abba ya ce, "Zuli, ya ne kan ne?" Ta ce, "Kai ma ka shina ai, ta ya za a yi ka ɗora hannunka a kan na shanuna? Kai ma ka san dole zan canja yanayi, dole zan shiga wani kogin daɗi, dole ne kai ma ka san zan sauya. Saboda haka kawai ka daina yi min magana akan yanayin da ka kalla na shiga, kawai ka yi abin da ya kamata don Allah, saboda wallahi Abba, yawan tambayan da kake min nan ma gaba ɗaya ji nake wallahi kana rage min shauƙin da nake shiga ciki." Wani ɗan iskan dariya Abba ya ce, "Kai Zuli, ya kamar kin fi ni shiga hannu ne?" Nisawa ta yi ta gyara zamanta, sannan ta gyara hannunsa a kan na shanunta ta ce, "Abba kenan, ai idan ana sallah ba a magana, ni kaɗai na san wani irin jaraba ne nake da shi." Abba ya ce, "Ai baki shina ba Zuli, sha'awata ya fi naki sosai matuƙa, kawai dai kin san naki ne, amma ni kaɗai na san me nake ji, ni kaɗai na san a wani hali nake ciki." Dukansu a tare suka sakar ma junansu murmushi saboda kowanne a cikinsu shi ya san kalan halin da yake ciki, amma kowanne yana faɗan yanayin halin da yake ciki, amma dukansu kowa ya ƙi yarda da cewa wannan ya fi shi shiga hali na sha'awa. Da haka suka haƙura saboda yanzu sun fara yin abun nasu ya wuce gona da iri, saboda Abba ya sa hannunsa ya yaye wa Zuli hijabinta ya ajiye shi a gefe. Me kuwa zai yi tozali da shi? Tantsa-tantsan dukiyan Fulanin da ya cika wa Zuli ƙirji, da wannan ya yi tozali. Wani lumshe ido Abba yake a hankali cikin ƙwarewa da salon iya romantic na mace. Yake wani salati a cikin zuciyarsa yake ma Allah tasbihi da ya kalla wannan tuntsa-tuntsan na shanun nata. Ya kwana biyu, ya ɗauki tsawon wata 2 zuwa 3 yana ganin ƙirjin Zuli, amma bai taɓa ganin ƙirjinta yadda ya ja hankalinsa irin a yanzu ba. Ko dama baya nutsuwa ne sosai yana ganin ƙirjin Zuli yadda ya kamata. Kai, shi da ya san ko ya gani a baya, wannan ganin da ya yi yanzu gaskiya ya sha bamban da wanda ya gani a baya. Haka yake ayyanawa a cikin ransa. Zuli ne ta katse masa shirunsa da kuma tunaninsa da hannunta ta shafa fen nasa ta ce, "A'a, haba Abba, ya haka ne? Me ya faru? Na kalla gaba ɗaya ka shiga wani duniyan tunani." Wani saurin zabura ya kika ce me? Ta ce, "Haba Abba, me ya faru ne?" Ya ce, "Babu komai. Me kika gani?" Ta ce, "Haba Abba, ni kaina na san dole akwai abin da ya faru. Irin wannan yanayin da ka shiga gaba ɗaya na rasa gane wa kanka da gindinka. Abba, inda akwai wani abu ka faɗa min mana. Ni fa nan mallakinka ne, ni taka ce. Me za ka nema a wajen ƴa mace wanda ni ba zan yi maka ba? Sannan akwai abin da kake ga cewa za ka tambaye ni wanda ba zan maka shi ba? Haba Abba, ni wallahi ba na so na kalle ka a cikin damuwa, a cikin tunani. Don Allah Abba, ka yi duk abin da kake da buƙata in dai game da ni ne." Tana faɗan wannan maganan fa, amma hannunta yana cikin wandonsa saboda tana wasa da fen ɗin shi, wato zalmalolonsa. Gaba ɗaya Abba ya kasa nutsuwa domin ma ya ba ta amsan da ya kamata, sai wani inda inda yake yi yana kan yi mata in'ina, ya rasa ma ta ina zai fara yi mata maganar da za ta fahimce sa. Ta ɗauki tsawon mintuna barkatai tana wasa da zalmalolonsa. Daga bisani Abba ya ce, "Haba Zuli, to ke yanzu a hakan ne kike da buƙatar na yi miki bayanin yadda za ki fahimce ni? Kar ki manta fa asalin Abban yana hannunki, kina ta wasa da shi. Sannan ba wai iya Abban ba ne a hannunki, har da two balls ɗina, wato 'ya'yan ƙwalaƙe na, kina ta wasa da su, kina ta yawo a kan kaciyana da hannayenki mai laushin nan kamar filawa ko in ce bayan kuliya. Ta ya za a yi na samu damar yi miki magana yadda za ki fahimce ni?
Dole ki kalla na kama i'ina, na kama inda inda, na rasa ta ina zan fara fitowa domin na yi miki magana da ɗaki fahimce ni. Ya kamata ki fahimci abin da nake so in faɗa miki. Nisawa kaɗan Zuli ta ce, to Abba, ni ba Allah musur ba, ta ya za a yi na gane cewa ga abin da yake cikin ranka? Kai ma ka san ai hakan ba zai yiwu ba. Haka ne, haka ba zai yiwu ba. To amma ai ni a ganina dan na riƙe zalmalulunka a hannuna ina ɗan morewa na, ai ina ga ba zai hana ka faɗa min abin da kake so ka faɗa min ba. Zuli kenan, ke kina gani kamar haka ne? Ni kaɗai na san a wani hali nke ciki, haka zalika ni na san a wani yanayi nake ciki. Ke dai in kina so ki ji gamsasshen bayani daga bakina, to don Allah ɗan sassauta riƙe min wannan abban da kika yi na hannunki. Wani dariya ne ya ji ƙarfin Zuli ta ce, kai wallahi Abba kai ba kana da abun dariya. Haka ne? Ai ba haka ba ne. Ni na san a wani hali nke ciki, shi ya saka na faɗa miki haka. Zuli ba dan ranta ya so ba ta sassauta riƙon da ta mama zalmalolin Abba, amma kuma hannunta na yawo akan kaciyansa. Ya ce, ai an ƙi cin biri ne an sha romo. Ai da wannan cako da kika mama zalmalolo na da kuma wannan yawo da hannunki yake a kan kaciya na, ai kaman ɗan juma ne da ɗan jummai, ai ba maraban dambe da faɗa. Ta ce akwai maraba mana. Ya ce me maraban? Ya ce naushi. Ya ce shi ma damben ɗin idan aka maka goyon kura aka zuba ka a ƙasa, shi ma ɗan uwan naushin ne. Hannunta Abba ya kama ya zare daga kan zalmalolonsa, ya kalli tana faman yi masa kuka, ya ce to kin gani ko? Ke kanki ba so kike yi hannunki ya bar kan Abba na ba, amma kuma kina faman ki ji gulman da yake bakina ko? Ta ce to ai ni na riga na faɗa shauƙi ne, gaskiya ba zan iya zare hannuna daga kan zalmalolonka ba. A sai already Zuli kan ta jiƙe jagwab saboda ta fidda ruwa ya fi ƙarfin misalin mai misaltawa, saboda Zuli mace ce wanda sha'awanta ya fi ƙarfinta sosai matuƙa, saboda idan sha'awan Zuli ya tashi ita kaɗai ta san halin da take ciki. Sannan kuma gashi mahaifinta ya nace wai ala dole sai ta gama digiri sannan zai mata aure. Ita kuma har ga Allah digirin nan yanzu fa ta shiga kwata-kwata ajinta biyu biyu ma bata gama cika shi ba, saboda yanzu kenan suke kokuwan shiga aji biyun ɗin. Ta rasa ya za ta yi masa. Ta kawo samari sun kai mutane kala nawa akan cewa tana so ta aure ɗaya daga cikinsu, amma dadinta ya ƙi, ya nace waje ta gama digiri. Ita kuma tun da Allah ya jefa mata da Abba wata 4 da ya wuce, da ya gwada mata ga nan buƙatansa, kuma dama tana hannu ita ma ta amince da buƙatansa, yake wasa da ilahirin jikinta. Shi yasa yanzu ma da ya kira ta waya ya ce ga shi nan zuwa, yana layin su, yana so ya ƙariso su gaisa. Ta yi maza ta shirya musu inda za su keɓe ta wannan labulen ɗin domin su biya ma kansu buƙatunsu, saboda zuwansa dai Abba wajen Zuli bai wuce a irga ba, amma har Zuli ta fahimci cewa ga nan me nufin Abba a wajenta. Shi yasa ita ma bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta kalli abu da take nema ne shekara da shekaru bata samu ba, saboda tana babban gida, sannan mahaifinta babu laifi akwai kuɗi, sannan kuma akwai tsaro. Shi saka Abban ma kawai Allah ne ya cewa zai dinga ganawa da Zuli, ba wai don kuɗinsa ko wani abun da ba, saboda idan maganan kuɗi ne Abba bai da kuɗin da zai iya neman Zuli a matsayin matan da zai aura. Amma saboda shi soyayya ga jini da kuma daɗin Zuli ya ga Abba ya burge, saboda Abba gaskiya babu laifi ya iya shigan kamala, shigan manyan kaya, wanda dole idan mutum ya kalli Abba zai ce masa mutumin kirki ne. Amma saɓanin akasin haka, in ba ka san waye Abba ba, ba za ka ce Abba mutumin banza ba ne. Da wannan tunanin ɗin Zuli take ta faman kallon Abba ido cikin ido, shi kuma wannan kallon ne da ya kalla Ya yi masa yawa. Ya ce, "Anya Zuli, kina cikin hankalinki kuwa? Are you in well?" Ta ce, Abba, ai idan ana sallah ba a magana." Abba ya ce, "Amma kuma ana gyaran murya ai. Wai me ke faruwa ne?" Hannunsa ya kai ta ƙasanta yana taɓawa, ya ji waje a jiƙe cakwab da ruwa. Abba baki kawai ya sake ya ce, "Zuli, me wannan?" Ta ce, "Abba, kai dai ka bari kawai." Na bari? Wai gaskiya ne. Haka Abba da ya fahimci cewa yarinyar nan fa ga nan inda ta dosa. Haka Abba bai yi wasa da daman da ya samu ba. Ya ƙarasa romantic ɗinta yadda ya kamata, ya yi wasa da ilahirin dukiyan fulaninta, ya yi duk abin da zai yi har ya samu sha'awanta ya kwanta. Kafin nan ya yi mata sallama ya ce to shi zai wuce. Ta ce, "To ba damuwa Abba, na gode sosai da ziyara. Yanzu kuma sai yaushe?" "Kar ki damu, idan dan ƙara zuwa zan kira ki a waya." Ta ce, "To shikenan Abba, babu damuwa." Da wannan Abba ya mata sallama ya wuce. Ita kuma Zuli tana nan a zaune, sai da ta kintsa jikinta sosai, ta gyara wajen ɗin ta inda babu wani mahalukin da zai fahimci cewa wani abu ya faru. Kafin nan ta shigewanta cikin gida, zuciyarta fal farin ciki, ta wuce abunta, ta koma ɗakinta, ta ƙara zuwa toilet, ta je ta sakar kanta shaya, ta yi wanka sosai, ta wanke duk wani tabo da wani alamu da zai gwada cewa namiji ya yi wasa da ilahirin jikinta. Ta wanke komai da komai, ta fito fresh kamar ba ita ba. Ta mulke jikinta da sabulunta mai ƙamshi, sannan ta sa turare, ta sa kayan bacci, ta kwanta abunta, zuciyarta farin ciki da kuma tunanin Abba, wato saurayinta wanda take burin ta aura a cikin birnin zuciyarta. Wannan kenan. Abba kuma yana komawa gida bai yi wata wata ba, saboda already a lokacin ɗin ƙarfe 9n dare ya kawo kai. Babu inda ya zame shi ma sai gida. Yana zuwa ko wanka ya yi, canja kayansa, bai tsaya wata wata ba, turare ɗan kaɗan ya fesa ya fita a gidan. Zuciyarsa fal tunani, ko kiran Nana wato matan abokinsa bai a waya ba, kai tsaye gidanta kawai ya nufa, domin yau kan yayi niyan zai je ya aiwatar da abin da yake cikin ransa. Allah sarki, duka duka nima naku a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance, zai yi nasara ko akasin haka. Ku dai biyo ni domin mu ji yadda za ta ƙare a ci gaban littafin namu mai sunan Kwarton Zamani. Na gode sosai sosai.